Masu kallon mu, ga mu a zangon ma'abota barkwanci a cikin shirin mu shakata na kamfanonin Mandawari Enterprises Nigeria Limited da haɗin gwiwar Imzat Media Limited. To na tabbatar kamar yadda kuke iya gani, akwai wani jarumi kuma wanda kusan ce da shi aka faro masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, musamman ɓangaren da ya shafi barkwanci, wato Bashir Bala, wanda waɗansu suke kira Ciroki. Bashir, barka da zuwa.
Salamu alaikum, Ala Ibrahim.
Ina ka shiga kwana da yawa, masu kallo suna cigiyarka?
Na nan.
To alhamdulillah. To bari mu fara da sunan nan naka, Ciroki. Kowa ya san ka, ya san ka da sunanka Bashir, kamar yadda aka yanka maka ragon suna. Ina ka samu Ciroki?
Gaskiya ne, Malam Ibrahim. To wannan suna Ciroki wato ya zo min ne a lokacin da wani darakta na Sarauniya Film Production, ana ce masa Aminu, wanda aka fi sani da Aminu Tsigi Tsila. To amma a lokacin yana amininsa.
Aminu Muhammad Sabo.
Yawwa, eh, a lokacin yana Aminu Muhammad Sabonsa, ba a sa masa Tsigi Tsilan ba.
Wa ya sa masa?
Ni ne na sa masa.
To ina jin ka.
Yawwa. To sai suka shirya fim Gagare, sun yi part 1, babu ni. Sai suka ce to suna son za su yi 2. Ina jin ko part 1 ne da 2 da 3.
Haka.
Saboda haka to a tsakanin dai ko a 2 ɗin ne babu ni ko a 3 ɗin ne, amma 1 dai na tabbata babu ni. To sai suka ce akwai wani role na mai unguwa, waye zai iya riƙe musu? To akwai wani baban gaji a Rijiyar Lemu. To lokacin fina-finan Hausa na Malam Ibrahim babu su.
Haka.
Sai yan kaɗan kaɗan, sai irin naku Na Tumbin Giwa.
Abin da ba a rasa ba. Haka dai.
Sai NTA da shauransu, sai Turmin Danya da kuka yi gashi nan dai da shauransu, sai Gimbiya Fatima. Sai baban gaji ya ɗauki kaset ɗin Gimbiya Fatima sai ya kai musu, sai ya ce to ga wani kirari da yake yi a nan wajen. Lokacin da nake cewa 'yar sarki kaza da 'yar sarki kaza, 'yar sarkin birnin Samarkandi ta zo, ga Gimbiya Fatima man halale kaza da kaza. Sai suka ce eh, zai iya, amma a ina yake? Sai suka ce yanzu.
A taƙaice dai aka samo ka.
Yawwa.
To yadda shi ya sa maka Cirokin ko ƙwaya?
A'a, ina zo aka ce sunanka Mai Unguwa Ciroki.
To.
A fim ɗin sunana Bashir.
Daga nan ka sami Ciroki.
Yawwa. Yawwa, to ni kuma sai na ringa jaddada kalmar, ina demonstrative ɗin a matsayina na Mai Unguwa Ciroki, a ce an samu gagararren yaro ni Ciroki, sai na ringa jaddada kalmar sai ta shiga bakin mutane.
Har sai ta shiga bakin kunnuwan mutane.
Yawwa, Eh.
Haka ne. Haka ne. To madalla. To yanzu waɗansu suna ganin kamar hannunka ya mutu dangane da acting. Ya kamata masu kallo su ga cewa Cirokin nan dai da aka shina shi na nan kuma zai iya acting yanzu ko ba zai iya ba. Me za ka yi mana na Ciroki ko da na minti guda?
Wai wai wai, dan duniya ya ga sabon kabari, ya ce ai sai ku yi ta yi. To bari in gaya maka, billahi alladhi la ilaha illa huwa, idan a yi te kira da a yi a bari ba za ta dace ba.
Wannan haka yake. To muna godiya ƙwarai da gaske.
Madalla.
To akwai wani fim da daɗewa da ka fito wanda kake waƙa Ɗan Ladi Ɗan Ladi, Ɗan Ladi Ɗan Baba. Ka iya tuna shi?
Goyon Kaka.
Goyon Kaka.
Sunan fim ɗin kenan.
Madalla. Za a iya rera mana waƙar nan ta Goyon Kaka ta Ɗan Ladi Ɗan Ladi?
Kwarai kuwa.
Ja mu je.
Ɗanladi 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 ɗan baba, baba ta ta kiyaye ni, babana ya kiyaye ni, wai ni kan ban isa yayi. Ko yanzu nake biɗan nono, baba ta za ta bani in sha. Baba ta yar matan faki, babana ɗan matan tara ya durɓin dai ne garin kaka. Ko yanzu nake biɗan nono, baba ta za ta bani in sha.
Kwarai da gaske. To masu kallo, kun ga alamar cewa Ciroki a hannunsa bai mutu ba, yana nan kuma zai iya da irin abin da ya yi a baya, da cewa yanzu na ga an fara manyanta, dan gashi nan haɓa ta fara nuna furfura.
Gaskiya ne.
To madalla. Ka yi fina-finai da yawa. Wani ƙalubale ka fi samu dangane da fitowa a cikin fim, ko musamman ka fito a mai barkwanci, ƙalubale a cikin jama'a?
Eh, ƙalubale na sha da dama da gyare-gyare daga hannun mutane da kuma su kansu daraktoci, cewa ni Bashir Bala Ciroki ina overacting.
To ka zaƙe.
Ina zaƙewa a wata kalma. To mu kuma har abada duk mutumin da zai fito ya acting, idan dai bai yi overacting ba, to ba zai zama actor ba.
Haka.
Domin Malam Ibrahim, misali a ce za a yi gudun kilomita 10, an sa gasa, ka taho da gwaninka ko ɗalibanka a cikin minti 5, to sai ɗaliban nan naka shi kuma a cikin minti 3 yake gudun kilomita 20. To ya kamata a yi, za ka ce ya rage ne?
Dole ka bashi maki.
Dole ka bashi maki.
Nan wataƙila shi zai ci.
Sai dai Yawwa, to dole inda ka ƙetara shine amfanin directors su tace.
Su ma linzami.
Si ma linzami, amma actor ba zai cika actor ba sai da overact.
To bari mu koma wani ɓangaren kuma. Kakan fito a maroki, wani lokaci a bafade ka yi kirari. Shin yanzu kirarin nan ana iya yin sa?
Eh, ƙwarai kuwa, eh.
Muƙaddara wani hamshakin sarki ka gani. Bari in tuna maka, wato marigayi sarkin Kano Alhaji Dr. Ado Bayero. Ka iya ka ne masa kirari.
Kwarai kuwa.
To yanzu za ka iya yi? Ka manta yadda abin yake?
Zan iya. A'a, ba manta ba.
To ja mu je.
Lafiya san Kano dan Audu, lafiya jikan Dabo, lafiya dan Abdullahi, farin wata kashe kaifin dare, alfijir idan ka fito gari ya waye, sama taiwa yaro nisa, hazo rufa gajimare. Allah ya ja zamanin sarki.
Wannan na gamsu.
Bango madafa bayi baya goya marayu. Allah ya ji kan sarki, Allah ya masa rahama, Allah ya sa aljanna ya kuma.
Amin, amin. To Allah kyauta. Kun ga yadda ainihin Bashir Bala Ciroki ya tuna baya, kuma gashi har ma na motsa masa, domin mutumin sa ne, nasa ne, kuma da sarki kun san uba.
Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama.
Sarki kuma na yanzu, Ubangiji Amin, amin, amin.
Sa aljanna makoma.
To yanzu bari mu
Ta kuwa ɗaurin aure na shi ya kamun ita, ya ce kira ne, ce ciro ki a sa.
Ni ma wannan shaida ne, shaida ne ni. To Allah ya gafarta masa. Allah ya kyauta namu zuwa.
Amin, amin, amin.
To a kayi tafiye-tafiye a cikin harkar wasannin kwaikwayo, wanne ya fi bata maka rai, wanne ka fi jin daɗi, wanda ba za ka manta ba?
Tafiya biyu ce, kowace kuma an ban Najeriya. Wacce na fi jin daɗinta ta Nijar. Malam Ibrahim, kai ne jagoran tafiyar da kai muka tafi.
Haka.
Na ji daɗinta domin na ga al'ada, na ga kuma 'yan uwa, an yi zumunci, kuma an sha wuya, an sha daɗi, kuma daɗin ya fi yawa, kuma an mana karɓa ta mutunci a wannan tafiyar. Kai kanka shaida ne, mun ji daɗi, mun yi wasanni san rai. Kuma wannan tafiyar da ka tuna mun, ita ma tana nema ta ƙara ni kuka.
To a bari ƙyale ka a haka.
Sannan akwai Inda na sha wuya kuma shine Kamaru.
Yanzu bari mu ina jin ka. To.
Mun sha wuya.
Haka ne.
Mun sha wuya, mun sha uwar tafiya, domin mun yi tafiya ta kai ta mil 43 a cikin Sahara. Kai ko maƙiyin mu ba ma son Allah ya kai shi irin wannan wahalar da muka sha.
Ba ku san da Sahara ba ne?
Wallahi direban ne ya kauce layi, wai shi irin kewayen nan abu a kai mu da sauri, mu kuma da azazzala. Kaga mun shiga jirgin ƙasa, muna tafiya, muna tafiya, muka je tashar jirgi. A nan Allah ya ji kan yau marigayi, da yunwa ta yunwa ya ga wani nama ba tambaya.
To shiru. Ta rasa ba mushe ba ne.
A ba mushe ba ne. Sai da muka ci naman nan muka yi tatil, Sai wani mai naman ya sake zuwa a wata tashar jirgin. Ka san jirgi daga wannan tasha sai ya je wannan tasha. Sai na ce yau ta ya tambayi naman nan ko na menene, sannan ba muna cikin hankalinmu. Sai ya ce ina wannan yaro da yake hawa bishiya ya wasa nan ya tsalle? In ce yau ta manci biri. Sai ka zai amai.
Sai Allah ya kyauta.
Amin, amin.
Bashir Bala Ciroki, ka yi taka wato matakai na acting da yawa, wato role kamar da ake cewa. Amma akwai wasu abubuwa guda biyu wanda watakila za a so mutane su ji. Ɗaya ka gwada mana yanzu, duk da cewa gaske ce ta nuna, wato ainihin kuka. Kana iya yin kukan nan mai kallo a cikin fim ya ga cewa kuka yake gani ba wasa ba?
Eh to, kuka na gaskiya zuwa yake yi.
Haka ne.
Sai wani abu ya zo na dalili.
Sannan sai ka yi.
Magana ta gaskiya, akwai waɗanda Allah ya ba su baiwar wannan kukan. Ka gane? Kamar irin su marigayiya Raba Mustapha, mawaƙiya, kai Malam Ibrahim kasanta, nan da nan sai ta fashe da kuka. To ni kuka na zuwa yake yi idan wani abu na tausayi ya zo ko na jimami.
A halitta ka sai kuma sai
Sai ya zo. Amma idan ka ce wai za ka sa ni a gaba ya zo ɗin, to baya zuwa da wasa.
Akwai kalmar da aka fi jinka da ita kana yi, wanda duk wanda ya ji wannan ya san cewa Ciroki ne. Ka iya tunawa da ita? Kalma ce mai haruffa guda uku iri ɗaya.
Eh, wai wai wai.
To ayi wa masu kallo.
Dan duniya ya ga sabon kabari, ya ce ai sai ku yi ta yi wai wai wai, ana faɗarta a cikin daɗi, ana faɗarta a cikin wahala.
Au, duk gaba ɗaya.
Kwarai kuwa, idan daɗi ya yawa, abba an baka gida, an baka mota, an baka mata ka aura, an baka jari a kasuwa, sai ka ce wai wai wai, kana cikin ni'ima. Idan wahala ta yi wahala, kada ku aka kwarfe ka, shine aka ce wai ƙara kwana ce ta kai kwarto barikin sojoji, ya shiga ɗakin matar kwamanda bai kai ga tsira ba.
Subhanallah.
Ƙarar kwana ce ta kai kwarto barikin sojoji, ya shiga ɗakin matar kwamanda bai kai ga tsira ba. Wani kofur ya ji ina yin wannan waƙar lokacin ina tashe na a ɓangaren fim a barikin sojoji na Bakabu, ana ce masa Sajan Angis. Sai ya ce Ciroki take maimaitawa, na maimaita, ya ce wallahi ko ya mutu sai mun daki gawarsa, sai mun masa dukan gwaninta.
To Allah ya kiyaye.
Amin, amin.
Allah ya kiyaye.
Amin.
A ƙarshen ƙarshe,
To.
Abinda na zan so in sani, wasu jarumai suka lokacin da musamman harkar aure aka je neman aure sosai, sai ga ce a ai jarumin fim mu ba za mu ba shi yan ba. Lokacin da kake neman aure kana matashi, baka yi auren fari ba, ka gama da irin wannan ƙalubalen?
Eh, ƙwarai kuwa.
Haka.
Eh, na gamu da shi ƙwarai kuwa. Ana ta ziga matata, ƙawaye, eh, suna ta ziga, suna ta zuwa wajen yan uwanta, ɗan fim ne, me zaki da shi, kaza da kaza. Malam Ibrahim, ka san tsangwamar da muka sha a wannan lokacin ta jihadin tsaida diga-digan fim a ƙasar Hausa, musamman ma namu na Hausa. Kai ka sani a lokacin ana ɗaukan mu daban. Ai na yanzu ai mun gama yaƙin ne, an gama jihadin, kurin an ɗora su ne a sama, an gama ɗakin, kamar gida ne a zuba ɗakin, a zuba kankare, a zuba foundation, a fidda ɗakuna, a haka suke yanzu.
Muna godiya Bashir ƙwarai da gaske da zuwa filin mu shakata.
Madalla.
Masu kallon mu, yadda ta kasance kenan. A madadin dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa shirin ya tabbata, nake cewa jama'a mu shakata.
Mu shakata, wai wai wai, Allah shakata da mu a gidan aljanna. Rabbi ya kai mu gidan rahama, mu hau jirgi mu hau bagobara. Yan aljanna kama ɗaya suke, ba wani mai gashi da furfura. Yan wata fuskan nan ta duhu, wujuhun yau izin basira. Masoya manzan Allah, matso kuje ne, albashiri ne mara gushewa. Kun san dai a gidan aljanna ba wahala, babu mai macewa. Amin.
Mun gode ƙwarai da gaske, a huta lafiya.